بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah za mu ɗora tafsiri akan inda muka tsaya ne jiya. Aya ta 219, yas'alunaka anil khamr wal maisir. Ara 219, suratul Baqara. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, za su tambaye ka dangane da giya da caca. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Kace a cikin su biyun nan, giya da caca, akwai babban laifi da amfanunuka ga mutane, amma laifin nasu ya fi girma fiye da amfanunukan nasu. To jiya insha Allah mun riga mun ɗan yi bayani daidai gwargwado kaɗan dangane da al'amarin giya da caca ɗin, amma ba mu gama ba. A kai za mu ɗora. Daga ciki akwai abin da muka karanto na wani dogon hadisi da ya nuna cewa ainihin wani sarkin musulmi wanda ake ce ma Mahadi ya tambayi Abul Hassan, Imam Kazim kenan alaihi salam, dangane da ko giya haram ce, don suna cewa a cikin littafin Allah su ba su ga haramcinta ba, su sun ga an hana ne. To sai ce masa eh, haramun ce. Ya ce to a wace aya? Sai ya ce masa ayan da ke cewa inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bi ghayri al-haqq. To nan kaga sarahatan inna ma harrama Allah, harrama rabbiya fawahisha, sai ce fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma. To ithma ɗin nan giya ake nufi, saboda ayan da take cewa yasalunaka anil khamr wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Kaga ithm da giya da caca su aka kira ithm ana. To kuma can sai aka ce an hana ithm. To sai shi Ali bin Yaqtin, wanda shi waziri ne cikin waziran shi wannan sarkin, sai ya ce ya godiya ta tabbata Allah da ya aje wannan ilimi a Ahlul Baiti. To sai shi sarkin musulmi bai iya daurewa ba, sai ce gaskiyanka ya Rafidi, domin dama ana zargin shi Ali bin Yaqtin, suna zargin shi cewa shi mabiyin Imam Kazim ne. Akwai kisan ana zargin kana bin imami ma'asumi ma shikenan, ainihin ya zama zargi, ya zama laifi, ana tuhumansa. To kuma a kisansa an nuna cewa ainihin sun taɓa ɓatawa da wani bawansa ko yaron gidansa kai, sai ya kore shi daga hidimansa. To sai ya je tona masa asiri, ya ce ai, ya ga masarkin musulmi, ai cikin kyaututtukan nan da ka ba shi akwai wata alkyabba da ka ba shi, ai ya aika ma Imam Kazim. Alhali lokacin da aka yi aka ma Imam Kazim, amma da wa'insu tarkace, sai shi Imam Kazim ya ce dawo masa da wannan alkyabban, ya ce kula da ita, za a bukace ta wani lokaci. To nan sai shi sarki musulmi ya ji zafi, ya ce a kira shi, ya ce a nan ba sai ka je wani wuri ba, ka zo man da wannan alkyabban da na baka.
Sai ya ce a je wuri kaza, ɗaki kaza, sife kaza, aka ɗauko akwati. Sai aka ɗauko akwatin, sai aka buɗe, sai ga alkyabba. Sai ce daga yau an sake karɓan tsegumi dangane da kai ba. To kuma dai kisan shi yana da yawa, har da batun alwala ma ya ana ta batun wai kafa me za a yi mata, ina za a shafa, daga kan kafan ne za a shafa zuwa yatsu, tunda an ce koko daga yatsu zuwa sama. Sai ya aika mai Imam Kazim, Imam Kazim sai rubuto masa cewa ya yi alwala, sai ya ce mishi ya wanke fuska sau uku, ya wanke hannun dama sau uku, hannun hagu sau uku, ya shafi dukkanin kai, ya shafi kunni, ya kuma wanke kafa zuwa ka'abaini, har ma ya wanke fuskan ma har ya ma ya tsatsefe gemu yadda a masu ke. To tunda Imam ne ya rubuta mishi sai yana yin haka nan. Ta sarki ya maƙe yana leƙa shi ga yadda yake alwala, sai ga yadda yake alwala ce daga yau bayan sake karɓan tsegu, dama magana ta ƙare, bayan sake karɓan tsegu mai tun da shi sarkin musulmi ya ga alwalan irin nasu ne, irin alwalan sarkin musulmi yake. To daga nan sai Imam ya rubuto masa takarda ya ce yanzu ga yadda zai alwala, ya wanke fuska sau ɗaya wujuba, na biyu istihbaba, ba na uku. Hannun dama haka nan, hannun hagu haka nan, ya shafi kai magabacinsa, ya shafi kafa zuwa doro. To sai ci gaba da kuma sarkin musulmi yanzu ba ko da an ce mashi ai ga yadda ya ce ƙarya ne, tun da shi ya gani alwalan sarkin musulmi yake. To shi wannan shine, amma wannan da aka yi wannan tambayan sai shi Ali bin Yaqtin bai mallaki kansa ba, ya ce na gode ma Allah da ya aji ilimi a gidanku a Ahlul Bait. Sai ya ce sadakta ya rafidi. To shikenan da wannan sarahatan kenan kaga giya haramun ce, amma da istidrajiya ne aka haramta giya, ba mataki mataki, ba matakin farko ne kawai aka ce a haramta giya ba. To sai tambayan za ta taso, mecece giya? Mecece giya? Domin akwai wani ruwayan da ke cewa daga ruwaya a cikin tafsirin Ayashi daga Ali ibn al-Husayn alaihi assalam ya ce al-khamru min sittati ashiya: at-tamru waz-zabibu wal-hintatu wash-sha'ir wal-asl wal-dhurra. Giya ana samunta ne daga abubuwa shida: dabino, zabibi, alkama, sha'ir, zuma da kuma wala Allah zurra ana iya ce masa kamar irin su dawa da masara, duk ana ce musu zurra. Shi to daga wa'annan ne. Na'am, akwai nau'o'in abubuwan da akan sha a maye, ana samun su daga abubuwa daban-daban. Akwai wanda ake samun su daga tsaba, akwai wanda ake samu daga 'ya'yan itatuwa, akwai kuma wanda ake samu ta hanyoyi daban-daban. To kada wannan ya zama ce wannan shine kawai ham. Suna da kuma sunannaki daban-daban. Irin wanda ake samu daga tsaba akan ce mishi fuka, wanda ake samu daga ɗan itace yana da wani suna daban, wannan ke ga sunan ga sunan. To shine giya. To akwai ruwaya har wala a cikin tafsirin Ayashi daga Ali bin Muhammad alaihi assalam yana cewa an tambaye shi dangane da yasaluna anil khamr wal maisir, sai ce ju'iltu bi dhaka, menene wannan khamr da maisir ɗin? Sai ya rubuta masa amsa ya ce kullama qumira bihi fa huwa al maisir. Kullama qumira, don da aka yi kimarinsa, wato ma'anan kimari a sa kuɗi, a sa kuɗi ya ciwo kuɗi. Duk abin da aka saka kuɗi ya ciwo kuɗi to sunansa kimar, to shine maisir. Ko ma ya zan menene, in za ka saka kuɗi ya ciwo kuɗi.
Sannan sai ya ce wa kullu muskirin haram, duk abin da ke sa maye haramun, khalas. Saboda haka mecece giya? Amsa, abin da ke sa maye. Mecece giya? Duk abin da za a bugu da shi, sawa'un sha ake yi ruwa-ruwa ko kuwa ana buƙawa ne, a kunna a buƙa, a zuƙa irin yadda ake mataba, ko ana shaƙa ne ta hanci, ko kuma ana zurmuƙawa ne a jiki, ko ana gugutunsa. Wato inda za mu ƙaddara akwai wani nau'in abin shaƙa kamar ko da turare ne, amma aka shaƙa za a bugu, to ya zama mene? Muskir, kuma muskir haram. Akwai cikin hadisan Sayyida Zahra ma akwai makaranta a nan ran cewa ainihin ruwaya ce daga gare ta, daga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi cewa kullu muskirin haram. Ta ji wajen babanta yana ce duk abin da ke sa maye haramun. To ka gani, ka gama ba sai ka istinbadin ka ce kullu muskirin khamr wal khamru haram, sannan sai ka ce hadha ya'ani kullu muskirin haram. To ma akwai hadisin kullu muskirin haram ɗin kai tsaye, duk abin da ke sa maye. To an sha kuma a cikin majma na a cikin majma'ul bayan ya kawo, zan ko zan gan shi ba, ya kawo cewa ittifaƙin ma'abuta ilmi akan cewa duk abin da in aka sha mai yawa za a bugu, to kaɗan ɗinsa ya haramta. To tambaya za ta yana iya tasowa, to in ba a gubu in ba a gubu fa, ba a bugu ba, sai mu ce ko ba a bugu ba, in dai ana, wato misali kenan idan aka sha mai yawa za a yi bugu, wato aka ɗan kurɓa ba a bugu ba, sai mu ce duk haramun. Duk abin da mai yawa ke bugarwa kaɗan ɗinsa ya haramta. Kaga muskir ma'ana ba wai sai ya sa maye ne ya zama haram ba, in dai muskir ne shi yana sa maye to ya zama haram, an bugu ko ba a bugu ba. Saboda haka kuma ko ta wani hanya ake buguwa da shi, in dama dai ainihin an san yana bugarwa. To tambaya, hatta ko da ainihin mai abin mai tsarki ne, sai mu ce eh. Alal misali akwai kamar ganyen wiwi yana da tsarki tun da ganye ne, ko ba da tsarki, ba najasa ba ne, amma idan mutum ya buƙa, ya kunna shi ya buƙa zai bugu. Saboda haka kunna shi ya buƙa ya haramta, amma matsayinsa na ganye ba najasa ba ne. Ba ma'ana in abin ya taɓi rigar mutum ne ba sai ya wanke ba, amma abin da ake yi domin a sha a bugu wanda ake ce magiya shi najasa ne, da zai taɓi rigar mutum dole sai ya wanke. To ko da mai tsarki ne in yana bugarwa, an fahimta, ya zame giya. To kimar kuma fa, nan ina son kawo ana iya abin na riga na faɗi wannan a cikin Majma'ul Bayan, ya ce alhamru wa hiya kullu sharabun muskirin mukhadidun lil aqal mugaddin alai, shine duk abin sha ainihin mai bugarwa, mai gusar da hankali, mai cuɗanya hankali, mai rufe hankali. Wa maskarra kathiruhu qaliluhu kham, abin da duk mai yawansa ya bugar, kaɗan ɗin shi giya ne. Hadha huwa zahiru fi riwayati ashabina, wannan shine zahiri daga ruwayoyin da muka samu daga malamanmu, duk sun tafi haka. A cikin Kafi, wannan muna magana dangane da giya ne, da yake an haɗa giya da caca a tare. To wannan babin giya kenan an fahimta. Me tambaya, mecece giya? Amsa, giya ita ce duk abin da ake buguwa da shi. Tambaya, in an sha? Amsa, ko ba sha aka yi, ko in an shaƙa ne, ko an zuƙa, ko an zurkuɗa, an zurmuƙa allure, masu yin alluran heroin shi ana zurmuƙa ma mutum, amma kuma ana buguwa, kaga ya zama giya. Wiwi ana buƙawa ne, Akwai kuma wanda sukan yi ma su je su sa hancinsu ma a wani abu ma su shaƙa, su shaƙa, shaƙa, su idanun ya ja su fito suna tambele, sun shaƙa ne ta hanci. Kamar irin su cocaine ina ana shaƙa ta hanci. Wasu ma sun sami sun dabaran abubuwa masu wari suka zuƙa su bugu su shaƙa. Har kwatami sai su je su tona kwatamin su sa hancinsu ko sarga su daɗe, in suka daɗe suna shaƙa sai su idanun ya canza sai su dawo suna tambele. To shikenan duk kaga duk ko ta wani hali tun da ainihin gusar da hankali ne yasa aka haramta shi, to duk abin da ke gusar da hankalin mutum ya shiga ciki. An fahimta? Shi ne yake kuma har sa'on ko da wannan abin yana da tsarki ko ba najasa ba ne. Alal misali garin hodan cocaine za mu iya tambaya, inda abin ya tambaya mu ce najasa ne, za mu ce ba najasa ba ne. Amma tunda in an zuƙa hanci ana buguwa, shikenan ya zama muskir. To sai kuma maisir, shi kuma meye caca? Shi kuma ruwayoyi daban-daban a cikin majma ya kawo ruwayoyi daban-daban daban a cikin Majma'ul Bayan da cikin Kafi. Wannan Kafi ne, cikin Kafi akwai inda yake cewa daga malamanmu daban-daban, daga ruwaye-ruwaye daban-daban, har dai a sinadi tiran tiran har ya zo ga zuwa Abi Basir, daga Abi Abdullah alaihi salam ya ce Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce ash-shadaranju wal nardu huma al-maisir. Shadaranj da nard ya ce su biyun nan maisir. Tun da yake maisir da ya zo ainihin mu mun ce caca ne, amma kimar ne caca. Shi maisir wani abu ne wanda ake amfani da shi, galiba akan yi shi wajen caca. Saboda haka maisir wa'yansu abubuwa, kun san ga masu caca ba kawai sukan yi da abubuwa daban-daban, galiba sukan yi da wa'yansu karikitai ne. To shi kayan wasannin da akan yi a sa cacan shine maisir. Amma ainihin caca su a kalmar da ya tafasar ma'anan caca da Hausa shine kimar, ba maisir ba. An fahimta? To maisir sai ce shaɗaranji da nard duk maisir ne. Shaɗaranji shine chess, wani abu da mutane sukan yi shi da wani da wani da kan doki, wani da sifan mai, wani ya saka a nan, wani ya saka a nan, za a ce wani ya ɗauka, ce ya ɗauke wannan, ce ayo da wata sarauniya da wasu mai wannan, ce ya ɗauke kaza, sai ya ce a ce an buge wani. Mutum biyu ke yi, shine shaɗaranji, chess. To nard kuma shi ma wani irin kayan wasa ne da ake yin shi a wani gida, wani kamar akwati, a sa wa'yansu itatuwa, a sa wa'yansu 'yan ƙwayoyin abu, ana tunkuɗa wannan, wannan ya jawo wannan, wannan ya fisga wannan, ya danna wannan, ake ce mashi nard. Yanzu ma akwai ire-iren wanda aka sani a wancan lokacin kenan. Yanzu akwai su da daman gaske. Kamar banda chess ɗin akwai draft, akwai kwado, akwai gidan kasa nasa, akwai malam na bakin kogi mai koman abu ɗaya, akwai gasu nan, duk su ne irin wa'annan. To su ne maisir. To amma tun da hadisin da ya zo mana cewa kullu ma qumira fihi fa huwa haram, sai duk abin da aka yi kimarinsa, ma'ana an sa kuɗi. Idan aka yi wannan wasan aka ce wanda ya ci ya ci kaza, wannan ya sa kaza, wannan kaza, wanda ya ci a bashi, to ya zama mene? Shine kimar, shine caca. Amma idan ba a sa kuɗi ba, to ba zai zama kimar ba. Kamar chess, in ba kuɗi aka sa ba, chess an yi wasa ne, ko da yake ba mu ce maka lafiya lau ba, amma dai bai shiga cikin wanda ake ce mishi haramun ba. Ko lido ko karta, in ba a sa kuɗi ba, to bai koma caca ba. An fahimta? To haka nan kuma wani ruwayan shi ma shigen irin wannan, shi ma aka tambayi Abu Abdullah dangane da maisir, ya ce hiya shatranj. Sai suka tambaye suka ce wa'in suna cewa nard ne, sai ya ce war nard aida, har da nard. To me ma'ana wa'annan? Kaman ce in ba a sa kuɗi ba Ya zama kimar? Amsa a'a, bai zama kimar ba. To tambaya, ya halatta? Sai mu ce to in ka je can ba ainihin ayan da ta fito a ƙarara ta ce innamal hamr wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibu. An ce innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salat. To kaga a nan an faɗi illa ɗin, an faɗi dalilin da yasa aka haramta muku. To kaga ko su dangin wa'yansu su karta da su ludo da sauransu ana sa adawa kuma ana manta sallah. Kaga ta wannan babin su ma za su shiga. Ko da ke ba na muke ba, yanzu muna magana kan caca ne hasata. In mun zo kan wannan innamal khamru wal maisir wal ansab ma kawo bayani. Amma dai akalla ne karkace an ce maka ai karta da lido da sauransu duk lafiyar. Amma a nan maganan da ake dangane da meye caca. To caca sai abin da aka zuba kuɗi. To akwai nau'o'in caca da yawa. Je na bayanin cewa akan yi wani abu ce mashi ko rifle doro a ce wannan ya ci kaza. To yanzu kuma suna wani sabon salon caca da wannan mobile ɗin nan. Sai a ce maka za ka ci mota ko za ka ci kaza ainihin, amma kai text. To in kai text din suna caji, ba kuɗin text ba. In kuɗin text ₦4 ne, to shi wannan sai su cire maka ₦10. A fi kaman bai fi mako kamar 2 da suka wuce ba na aka siyo min katin Star Time. Ni kawai na Star Time ne su da na sa sai na ta da mobile sai ne nuna man ya ci ₦30, alhali text ₦4 ne. Wai ashe wai promotion, wai na promotion za a ci mota. To ni kuma ni na neman na Star Time, ba ina neman in ci mota ba ne. Na ce to Allah ya isa. To kaga wato kenan wannan kuɗaɗen da suke tattara tsakaninsu da sharika ɗin da ke ba da sabis ɗin telefon ɗin, za su ba su ƙarin kuɗin da shi ne za su tattara su sai motar su ce mutum ya ci. Kaga an yi caca da wayo ke, saboda tun da ainihin kai kaga kayi text za ka ci, ka ce kai text za ka ci mota, alhali in kai text ɗin za su caje ka kuɗin da shi suka sai mota har suka ci riba. To kaga ya zama mene? Saboda kar mutum ya ga cewa waye text zai ya ci kaza, da ka gani irin wannan share kawai, share ko text ko email kaga an ce kai kaza ka ci kaza, share kawai ka watsa, don cace ne da wayo. Tunda duk abin da kullum ma kumira fihi fa huwa maisir, duk abin da aka sa kuɗi ma'ana to ya zama maisir. Amma idan aka ce wani ya aje farashi kamar na tseren doki ko gudu ko wani abu, ya ce wanda ya zo na ɗaya zai bashi, to bai zama caca ba. Amma aka ce bisa ƙa'ida shi ba zai shiga tseren ba, in kuma ya shiga in ya zo na ɗaya to shi ba shi za a ba ba. In ya zo na ɗaya wani babin an cewa to ba shi za a ba ba, yana iya shiga tseren ya sa farashi ya ce wanda ya zo na ɗaya za a ba shiga, amma shi ne ya zo na ɗaya ba shi zai karɓi farashin ba. Aka ce to za a ba na wasu ka ce a ba na biyu ke, ko kuma a ba 'yan kallo. Wannan ya matsagen man fuqaha ne, amma ala yalin shi ba zai ci ba ne. An fahimta ai. Saboda haka ba za ka sa kuɗi ka ciwo maka kuɗi ba. Amma wani ne ya aje farashi ya ce wanda ya kaza zan ba shi kaza, to ba caca ba ne. Kamar a ce wanda wani gasa ko da kamar a ce ko karatun alkur'ani ko wani kacici kacici ko menene ko menene a ce amma wani ne ya ba da farashi kyauta. Amma idan za ku tattara kuɗinku ne a sai farashi, to sunansa caca. An fahimta. Kullu ma qumira fihi fa huwa almaisir. Duk abin da aka sa kuɗi don ya ciwo abin to ya zama caca. An fahimta ai. Na faɗin wannan ne don yanzu a cace cace caca na shigowa kala kala da hanyoyi daban-daban, sai mutum ya cace shi bai san yana cace ba, to cace haramun ne. To sai magana ta gaba bayan hamrowar maisir.
Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al-afu. Za kuma su tambaye ka mai za su bayar. A baya mun karanta wannan shiyan ayan baya kaɗan, aya 215, yas'alunaka ma za yunfiqun. To nan kuma sai ya zo shi ma irin wannan kalman, wa yas'alunaka ma za yunfiqun. To can sai aka ce qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Nan kuma sai aka ce qulil afu. In ba manta ba, lokacin da muke amsa wancan mun ce, muke fassara wancan, mun ce ainihin tambayan maza ne, ma za yunfiqun, amma da aka ansa sai aka ai ansa shi da masarrafan infaki din. Za nake cewa akwai ayan kuma da take cewa ya sanar ma za yunfiquna qulul afu. In ka gwama biyu, a can an faɗi masarrafa, wato in za in an fidda infaƙin wa za a ba shi aka, amma dai tambayan ba a ce ga wa za a infaki ba, sai aka ce a sharhi mu mun karanta cewa lallai shi wanda ya tambaya ya tambayi duka biyu ne, ya ce me zan yi infaƙinsa kuma wa zan ba, ya tambayi manzo Allah, sai aya ta sauka. To kaga sai aka fahimci, aka faɗi mai wanda ya fi muhimmanci, wa za a ba. To nan kuma sai aka faɗi me za a bayar. Yawa, qulil afu, ka ce da si afu. Menene ma'anan afu? Da an fassara shi da cewa shine abin da ya rara birbishin buƙata bayan biyan bukatanka, to abin da ya saura, ko kuma ma'anansa ma ta yassara, da ma'anan afu daban-daban ana. An karanta shi da ƙulil afuwa ko afuwa. In ka sa mashi, in ka ce afu na ƙirar juhud kenan, shi ne ainihin mutum ya ciye da abin da ya sauƙaƙa, domin juhud shi ne mutum ya tsananta ko ya cuya kenan, wato kenan ya ba kan shi wahala. Ka ce a'a, abin da ba za ka sami takura ba, da cikin saraha kenan da sauƙi, yawa, ba ka takura ma kanka ba. Kamar yadda Allah ta ake cewa khudhul afwa wa amur bil khudhul afwa. Kamar cewa kuma khudhul afwa minni tazdimi mawaddati. Kuma an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa yati ahadukum bimalihi kulluhu yatasaddaqu bihi wa yajlisu yatakaffafu an-nas inna masadaqatu ala zahar gina. Yace ɗayan ku sai ya zo ya ba da duk dukiyarsa gaba ɗaya, ya zauna ba da komai, ya shiga ya shi roƙon mutane. Kuma ce sadaka birbishin wadata ne, zaharar gina, birbishin kana da shi, abin da ya hau sai ka bayar, ba ce ka tattara abin da kake da shi kai ka zauna baka da shi. A cikin Kafi da Ayashi duk da Majma ma daga Imam Sadiq, al'afu alwasat, alwasat daidai gwargwado ke, ba a bayar ɗan kaɗan ba, ba a bayar da mai tsananin yawa ba. To har wala Majma ya kawo ruwayoyi daban-daban, haka ma da Kummi. A nan wannan da Kummi da Majma duk sun rawaito an ce la iktara, la iktara wa la israfa, duk daga Imam Sadiq kenan alaihi salam ya ce la iktara wa la israfa, ba ƙoro ba, ba kuma almubazzaranci ba. Yau kaga ma'anan mai yawa ba zai zama laifi ba, amma in bai zama israf ba. To kuma rola a Tibiyan da Majma duk daga Imam Bakir yana cewa innal afwa ma yafdulu an qutis sana. Ma'anan afu ɗin nan abin da ya hau birbishin abincin shekara.
Majma kuma har wala a wannan da ya ce daga Bakir, domin lokaci na kan ganin Majma'ul Bayan in ya ruwaito ruwaya aka ce daga Imam Bakir, yana sa ni shakku. Tun lokacin da na ji sai da Kamal yana cewa ya bincika ya gano wasu shi ba Imam Bakir ya ce ba, ya ce Abu Ja'far. Wasu kuma masu rubutu su suka ihtimalin Abu Ja'far ɗin nan Imam Bakir, to sai kuma suna sa Imam Bakir. Don kamar nan ya ce a cikin wani ruwayan nasa ya ce daga Imam Bakir ɗin, sai aka ce wannan ayan wai ayan zakka ta shafe ta. Wannan ko zakka daban, isani daban, ɗaya bai shafe ɗaya ba. In bayani akan cewa ainihin infaki daban yake da zakka, duk da shi ma infaki zakka ne, zakka kai zan ce infaki ne, amma akwai ko wani nau'in infakin wanda ba zakka ba, duka kuma wajibai ne. Illa iyaka zakka an ƙayyade, an ce tilas za ka ba da kaza in a daga dangin dukiya kaza, in ya kai miƙidari kaza a lokaci kaza, shi an ƙayyade wujuban dole ka ba. Shi ko wannan aka ce wajibinka ne ka bayar, amma ba a maka ƙaidi ba. Aka ce in ka bayar da yawa ka sami lada da yawa, in ka bayar ɗan kaɗan ka sami lada ɗan kaɗan, in ka hana ka sami zunubi. Amma an ƙyale ka ka yi me kake so, lada mai yawa ko ɗan kaɗan, ko zunubi kake so, to zaɓi ɗaya. Ba wanda ba za a zo a karɓa dole ba. Idan alal misali mutum yana da ɗan uwa amma baya ba shi komai, shi kuma yana da wadata, ɗan uwan nasa yana da talauci amma baya ba shi komai, ya ƙyale shi da talauci. Kasa mutanen gari sun kaga ɗan uwa yana faɗa amma ya ki bashi, ko ma iyaye a ce za ka ɗansa fa yana duki amma kaga inda ke tafiya waje ɗan bai ko kula da shi ba. To hukuma za ta iya kwata, sai dai a yi masa nasiha saboda haƙƙin isa ne. Amma in zakka ce fa, za ta hukuma tana iya karɓa. Shi ana karɓan zakka ko ba sai ka ce ba sai ka yarda ba, za a iya karɓa dole, amma ba a karɓan isani dole, sai dai a maka nasiha don kai da kanka ne za ka zaɓi ka bayar. To kun ga wato ɗaya ba zai yiwu a ce ayan isani ta ayan zakka ta kankar ayan isani. Kila Abu Ja'far Ibn Jarir ne at-Tabari shi ne ya faɗi wannan, kuma mutane suka yi ihtimalin cewa ko Imam Bakir, wallahu a'lam. To wannan asbabun nuzul ba mu karanta cewa ne ya tambayi me zan ciyar ba, aka ce afo. Amma bayan mun karanta wanda ya ce wanda aka ansa kullil walidain, mun faɗi cewa wani mai wadata ne, an faɗi sunansa, ya ce ainihin mai zai ciyar, sai aka ce masa ya ma anfaqtum min khairin fadil walidain wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim a baya. To kuma wannan kaga wai tsaro na kama za yin fiƙo na ƙulal afo, shi ma za ka gwama shi da wancan aya ɗin, tunda duk magana ɗaya ce. Ma za yin fiƙo na ma za yin fiƙo a can me aka ce, ina me aka gaya maka inda za ka kai infaki, a nan me aka gaya maka daga me za ka bayar. Ba ce ka ƙuntata ma kanka ba, ba ce ka kwashe duk dukiyanka ka infaki ba. Amma lokacin da ke bayanin wancan na ce mana akwai afu, akwai muwasati, akwai ithar. Kuma an yabe masu ithar, wa yusruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kaga an yabe su. Akwai kuma masu muwasati wanda za su daidaito a har hada duk abin da ake da shi a raba daidai wa daidai. Muwasati wanda mutane sukan haradu, kamar yadda aka ce manzo Allah tafiyan kai harin Tabuka ya sa ainihin da kowa ne da guzurinsa, sai ce kowa ya kawo guzurin, sai aka harhaɗa wuri ɗaya, sai aka raba daidai wa daidai, da masu shi da yawa da masu shi kaɗan. Muwasati ake ce ma wannan. Kaga an yi daidaito ke. Kaga mai shi da yawa ya sau ya sau sau ya ƙasa, mai shi kaɗan kuma ya yi gaba, mara shi ma ya samu. To shi ne. To sai magana ta gaba, kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Haka nan Allah ke bayyana muku ayoyi, a ce muku ku yi kaza, ku bar kaza. A jiya mun karanta cewa Dangane da haramcin giya, mun karanta cewa ainihin Allah ta'ala a cikin luɗufinsa bai saukar da hukunci gaba ɗaya ba, sai ya saukar da shi a hankali a hankali. Kamar haramcin giya ba nan da nan ya zo ba, sai aka fara cewa in kun sha giya kar ku kusanci sallah. Sai aka zo kuma aka ce da giya da caca suna da amfani, suna cutarwa, amma cutarsu ya fi amfaninsu. Sannan kuma sai ƙarshe aka ce to waɗannan abubuwan miyagun abubuwa ne, ku basu. To daga nan kuma shikenan sarahatan ba batun ya ce wannan luɗufin Allah ne, domin inda ainihin tun farko an ce masu su bar abin ne kawai, to da ainihin zai wayata masu. Sai ana kankare miyagun ɗabi'u a hankali, a ce a bar kaza, a bar kaza, duk sun ta'awudi a kai, sun saba ma'ana, sun saba, ya zauna al'adu ne, sai ya zauna musu daram. A hankali aka hankali aka dunga raba su da wa'yansu abubuwan, ana dasa masu wasu har suka ginu akan sabo. To shine yake cewa kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, haka nan kamar yadda aka ga muku wannan, haka nan Allah ke bayyana muku ayoyinsa wanda yake akwai hukumce hukumce, a ce ku bar kaza, ku yi kaza, la'allakum tatafakkarun, ko za ku yi tunani. To tunani ne magana na gaba kamar ci gaban magana ne, fid duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Ba yana nufin ku yi tunanin kuna duniya in kun je lahira ku yi tunani ba, a'a, dangane da al'amarin duniya da lahira, ma'anan shi kenan. Za ku yi a tunani dangane da al'amarin duniya da al'amarin lahira. Na ya ce fi umuri daraini fata'khuduna bil aslahi wal anfa'i. Yawa, ku yi tunani dangane da al'amarin gidajen nan biyu, duniya da lahira, sai ku yi riko da wanda ya fi maslaha, wanda da wanda ya fi amfani. A duniya ake neman lahira, ba a neman lahira a lahira, ba a zuwa lahira a nemi lahira. Saboda haka duniya ake neman lahira. Saboda haka duniya tana da amfani, tana da muhimmanci sosai, saboda a nan ne ake samun lahira. Don haka zaka ko mene zaka yi, zaka auna ne da duniyanka da lahiranka, ka gaya al'amarin yake. Idan ka duba kaga wannan yana da amfani a duniya, amma a lahira zai cuce ni, to mene abin yi? Ka gani, ka gwada ka ce to wannan a duniya amfanin shi za a ji daɗi, kamar shan giya ɗin nan. Ko da ke shan giya ma akwai cutarwar duniya, akwai asaran kuɗi, akwai doka da abin kunya, akwai ciwo, akwai don masu mashaya giya ba su daɗewa. An ce da yake ita giya tana ɓata ƙashi ne, shi kuma ƙashi shine tsaiko da yake ɗauke da sauran jiki, nama da jijiya da jini da sauran duk suna kaman ka yi tsaiko ne ka ɗora mashi, kamar yadda ake tsaiko na rufi a ɗora rufin akai. Idan aka yi tsaiko da katako sai gara ta cinye, me kake tsammani da rufin? Zai rubda kenan. Yawa, to haka nan gangan jikin mutum yana jikin ƙashi ne, skeleton ɗin nan. To ita kuma giya shi take ɓatawa. Saboda haka mashayi baya daɗewa. In ƙasusuwan suka yi rauni, to dole kawai ba zai ɗauki jikin ba, kuma sai ya mutu. To ka gani, banda cututtukan da take sababawa daban-daban daban-daban a duniyan ma, a duniyance. Da yake shi ɗan adam in Allah ya ce mishi kare abu, sai kaga yana ya faye son ya ce shi ba zai ba, tunda yake Allah ne ya ce. Da dukkan alamu ƙasashen da har wani ake ce masu sun ci gaba ɗin nan, duk sun san cutan giya. Amma wai tun da dai a cikin Alkur'ani an ce kada a sha, to ba za su sha dai, dole sai a sha. Tun da yake dai musulmi sun ce Allah ya ce kada a sha, to sai sun sha. Amma taba yanzu suna ta kamfen a daina shan taba, tun da a cikin Alkur'ani ba a yi magana dangane da ita ba, su ji ko musulmi sun ce komai game da ita ba. Sai suna ta kamfen a daina sha, ba ta da amfani, tana cutar da mutum. Amma giya fa sun yi shiru. Duk bincike bincike ma an yi bincike ana so a buga, sai su yi ƙoƙari su kawar, saboda ganin cewa za su kawai tun da dai wai za su yi kama da addini ke. Shi dan adam haka yake.
Wani lokaci kamar shi yakan so ya saba ne kawai. Tun da yake aka ce masa kare sha giya, to sai ya sha. Da an ce, da an ƙyale shi, da ma an ce ka sha, sai ce ai ba kyau. To tun da an ce mishi kare ya sha, shi kuma sai ya sha. To shikenan, sai ka auna a duniyanka da lahiranka. A duniyanka ma tana cutarwa, a lahira kuma cutanta ya fi yawa. To ayoyi sai ko me za ku aikata, sai ku auna shi, ku sa tunaninku a duniyanku da lahiranku, ku ga yaya al'amarin yake, ya maslahan shi a nan da ya maslahan shi a can. To wa yas'alunaka anil yatama, to kaga wani tambayan kuma za kuma su tambaye ka dangane da marayu. Wannan shi ma za ka ga cewa ainihin an tambayi annabi ne. An ce asalin a cikin Kummi daga Imam Sadiq alayhi salam ya ce yayin da ayan da take cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wai aka ce duk masu cin dukiyar marayu so suna cin wuta ne a cikin cikunansu, kuma za su ƙono ta gobe kiyama. To akwai marayu a hannun mutane da yawa da suka ji wannan ayan, duk wanda ya ci dukiyar maraya ya ci wuta. Sai mutane kuma sai suna koran marayuwa, sai ce to gashi ne ga kayan ka san inda Kano ba, kawai in zo in ci wuta ba abin da ya haɗa ni. Sai ana koran marayu kuma sai kowa ba ya son ya riƙe maraya. Wannan ba ɗan yayanka ba ne, eh to amma san inda zai koma, kawai zo in ci wuta. Sai ka ga ainihin an fara, ko sai mutane da yawan su ainihin sai suna kyaman su riƙe marayu. Ya ce a kharaja kullu man kana indahu yatim, sai duk wanda ke da maraya sai fita da shi. Wa sa'alu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi fi ikhrajihim, suka ce to ya rasulullah, to mu fa mun ji ba abin da ba za mu iya ba, masu cin dukiyar maraya suna cin wuta, mu fa mun duk mun ce su bar gidanmu, to ya kenan? Shine sai wannan fa nazala, sai wannan ayata ya salunaka. To kaga a cikin majma har wala yau daga Imam Sadiq, daga babansa, da duk da ma wance ma Imam Sadiq ya wadatar. Daga duk lokacin da kaji an ce Imam Sadiq, mukan ce Imam Sadiq alaihi salam ya ce kaza, amma duk abin da kaji mun ce Imam Sadiq ya ce kaza, ma'anansa ya ji wajen babansa, babansa ya ji wajen babansa, babansa ya ji wajen babansa, babansa ya ji wajen manzo Allah, manzo Allah ya ji wajen Jibril, Jibril daga wajen Allah. Saboda haka duk abin da ka ji Imam Sadiq ya faɗa, to annabi ne ya faɗa. Shi ma ana masa wannan kinaya da Sadiqul Amin, saboda zancensa zancen manzo Allah ne. To ya ce lamma nazarar wa atul yatama amwalakum, wannan kuma wato yadda ayan kuma wa atul yatama amwalahum ta sauka, sai suka ji tsoron cuɗanya dukiyarsu da na marayu, wannan abin ya wuya ta masu, sai suka kawo kuka wajen manzo Allah, to ya za mu yi da wannan? Yanzu an ce mu riƙe dukiyar maraya, sai maraya ya kai rushd ɗinsa, ya balaga ya kai rushd, sannan mu ba shi dukiyarsa, amma kuma mu riƙe wanda yake mawadaci falyasta afi, wa man kana ganiyan falyasta afi, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. To ga sanan, ga sanan, wannan hukunci shi yana nan tafi a cikin suratul nisa. To wanda yake itimalin wancan ya sauka kafin wannan, wancan ko da yake alqur'ani ba wanda muke karanta, yadda muke karanta shi ba jerin yadda ya sauka ba ne. Da wancan innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama ta riga ta sauka, da kuma wa atul yatama amwalakum shi ma ta riga ta sauka, duk da yana cikin suratul nisa ne, amma ta sauka kafin wannan ya sa alunaka anil yatama ta zo. To da aka ce musu gashi gashi, sai suka ce kai ya rasulullah, wannan abin ya wahala mana, ainihin al'amarin dukiyar maraya da wahala da riko. To sai wannan aya ta sauka tana musu bayani.
Ta ce qul islahum lahum khair. Yawa. To ka ce gyara gare su marayu shine yafi, shine alkhairi, shi yafi alkhairi, wato fiye da koransu kenan. Yace khairun, ya ce mudakhalatuhum li islahim khairun min mujanabatihim. Ka ce ainihin gyara al'amarin su da hulɗa da su shi yafi nisantan su. Wato duk an ce maka wanda ya ci dukiyar maraya ya ci wuta, sai ka ce to ba ni ba maraya, san inda ka ba ni ba ka karin zo in ci wuta. To in aka ƙyale shi da dukiyarsa, me zai faru da shi? Yaro ne ƙarami, in aka ce ga dukiyanka san inda Kano ba, mai zai yawa? To aka ce a'a, ba haka ake nufi ba, an ce muku ku kore su ba ne, an ce ku gyara al'amari, ai mai kyau ne. Yawa, ba jaruntaka ne ainihin ka guje ma takalifai ba, kamar ainihin ka ga ainihin zama cikin mutane akwai matsaloli, sai ka gudu ka je daji kai zaman ka kawai zikau. Wato ainihin a nan an ce maka riƙon dukiyar maraya da wahala, sai ka ce to ba ka ba maraya, kai jarumi ne? Da jaruntaka shine ka zauna da maraya ka riƙe amana, ko ba lura ba, ba ainihin ka kore shi ba. To sai ne aka ce qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. In kuma ku za ku yi muhalara, ku cuɗanya da su, to ai yan uwanku ne. In kun cuɗanya da maraya, wato kun kawo shi a cikin iyalinku. Yaro ne ƙarami, mahaifinsa ya rasu, ya bar dukiya, an baka amanan dukiyansa, ka ɗauko yaron ka sa a gidanka, ka haɗa dukiyanka da nasa, da ka haɗa 'ya'yansa da 'ya'yanka a maslahansa, ba a maslahanka ba, a maslahansa. To ai 'yan uwanku ne. To in ya zama maslahansa ne, Allah ya sani, in maslahanka ne, Allah ya sani. Shine ce wallahu ya alamul mufsida min al muslih. Allah ya san mai barna daga mai gyara. In ka cakuɗa dukiyar nasa da naka, amma kuma shi ainihin ya shi yake amfana, kuma maslahansa ne, ai sa aka yakana. Da sanu za mu karanto ruwayoyin da ke cewa idan kai misali ka san shi yaron nan akwai gwargwadon abin da zai zama infaƙinsa a shekara misal, sai ka ciro wannan infaƙin sai ka zuba a cikin naka jimlan infaƙin kai ma wanda kake ci da na iya, sai kuka haɗa gaba ɗaya kuka ci. To an ƙware shi? An ƙware shi? Ba a ƙware shi ba. Daidai abin da zai ɗawainiyansa na shekara ka fitar da ɗawainiyan iyalanka ka haɗa gaba ɗaya. To in a babin musulhu ne, amma idan kuma kai mai barna ne, kayi ne wayau kai don ka ci nasa dukiyar, sai aka cakuɗa dukiyarsa da naka, sai kana amfana da dukiyarsa da taimakon da a bayyane cewa kana taimakon maraya, nan ko kana taimakon kanka ne daga dukiyar maraya, to kai ne mufsid, Allah ya sani. In an cakuɗa a maslahan maraya, Allah ya sani. In an cakuɗa dukiya a maslahan shi mai riƙon maraya, Allah ya sani. Za a cakuɗa dukiya a maslahan wane? A maslahan maraya. Yawa. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da ya tsananta muku, ya kuntata muku, ya ce lalle in dukiyar mara ya zo hannunka, to lalle komi da za ka yi masa da shi sai daga dukiyarsa ka ɗauko ka aje lissafi, kar ka haɗa dukiyarsa da naka, naka daban nasa daban. To kun san zai wuyan gaske in ana zaune da maraya ana cin abinci tare a gida ɗaya, ba akan yi tukunya ɗaya ba ne? To idan aka ce shi wannan marayan loma nawa yake ci, kuma sau nawa yake lasan miya, tsokan nama nawa, sannan a yi masa lissafi a ce to kuɗin abin da ya ci nawa ne, to a fitar a lissafi. Ai zai wahala.
To da Allah ya so ya kuntata muku, ya tsananta, ya ce komai na marayan sai an tantance. To ya san Allah ta'ala ya san zai wayata muku, sai ce a kuna iya cakuɗa dukiyanku da nasu, amma a maslahansu ba a maslahanku ba. To in kuma mai gyara ma Allah ya san wanda yake don gyara, ya san wanda yake don barna. Kun ga idan mutum ya ɗauki abin da marayan ke iya ake iya sarrafa masa a shekara, ya ɗauki na iyalansa ya haɗa aka ci tare, ba laifi. Idan kuma ya ce ma kai ai ya ɗauki ma marayan a matsayin ɗa na riƙo, dukiyarsa aje masa ya zo ya ci nasa dukiyar, halas, ya ma kyauta. Kamar faman kana ganiyan yana nan tafi falayasta afif, wa man kana faqiran, wanda kuma ya zan fakiri ba zai iya ba, shi ba zai iya ɗaukar ɗawainiya, sai ce to ya ɗauki ladan ɗawainiyan maraya shi ya ci daga ciki. To kaga amma in aka tsananta aka ce in maraya na hannunka kowane kwabo nasa shi za ka kashe masa, to zai wahalar gaske ko? To sai Allah bai kuntata muku haka nan ba. A ana ta kuma ta'annuti, ya ce anata shine ya tsananta, sannan muka sami ta'annuti, kuntata, tsanantawa. Inna Allah azizun Hakim, Allah buwayi ne gwani, wato Allah ta'ala mai iko ne kan komi kuma gwani ne akan yadda yake tsara abubuwansa. Sai zama an san lazim bisa zai yiwu a sami marayu a cikin al'umma, lazim ne saboda akan mutu, ballantana kuma wannan ma asalin maganan marayu ya ma taso kamar yadda zamu karanta a cikin Suratul Nisa, bayan yaƙin Uhud ne ya zama aka sami matsalolin marayu suka kunno kai. To kuma ko da ma ba da yaƙoƙi ba ma ana samun marayu, ballantana kuma akwai yaƙoƙi, a sami shahada, a mutane su bar yara ƙanana, su bar dukiyoyi. To lalle kam lazim zai zama kuma amana ce dole za a riƙe wannan amana ɗin. To amma ba a kallafa maka abin da ba za ka iya ba, sai aka ce ainihin kuna iya cakuɗa su a maslahan su yara, in kuma kuka cakuɗa su a maslahan kanku Allah ya sani. To ba laifi in na karanto mana ko da ana a cikin Kafi daga Imam Sadiq da ma da tafsirin Ayashi daga Imam Bakir, ya ce tukhruju min amwalihim qadara ma yakfihim wa tukhruju min malika qadara ma yakfika thumma tunfiqu. Ka fitar daga dukiyansu daidai gwargwadon abin da zai ishe su, sannan ka fitar daga naka dukiyan abin da kai kuma zai ishe ka, sannan sai ka haɗa tare. Ya sai shi mai tambaya sai shi wannan ya tsananta mai ce to ya ba ya gaya masa, Imam ya gaya masa, to idan su marayun da manya da ƙanana ne fa, yara da manya ne, kuma wasu su in za a yi musu riga, za a yi musu tufafi, za a yi musu manya, wasu a yi musu ƙanana, kuma wajen cin abinci kuma wasu sun fi ci fiye da wasu, to ya za a yi? Sai Imam ya ansa masa da cewa ya ce kiswa ba shi a ciki, kiswa ba shi daga cikin jimlan nafaka ke, kowa za a yi masa da daidai gwargwadon dukiyarsa. Kiswa kullum ne muke kiswa, yawa kiswa sai daga lokaci zuwa lokaci ake ɗinka tufafi, shi wannan za a iya sanin nawa aka ci da aka ɗinka tufafi, ba wani matsala dangane da wannan. Ya ce amma kiswa wace a wa amma ta'amu faj'aluhu jami'an fa inna sigara yushaku an ya'kula, fa inna sagira yushaku an ya'kula mithl al-kabir. Yace amma abinci sai ku sa gaba ɗaya, mishi average bai ɗaya kawai, cinikin bai ɗaya ne, ba batun cewa wannan yana ci ƙasa da na wannan, tunda Allah ta'ala ce walau sha Allah la'anatakum, da sai ya lissata muku har da loma. To ainihin aka ce da manya da yara ne, sai a ce gaba ɗaya mutum matsakaici yana cin kamar nawa, a ce yana cin kamar kaza, sai a lissafta gaba ɗaya. A cikin wani ruwaya kuma wala yadra'u min amwalihim shay'an innama hiya annar, kar a tankwar wani abu da dukiyansa daga dukiyansu, domin fa wannan fa wuta ne. Wato ya ƙara da cewa an ka ɗebo dukiyansu daidai gwargwadon buƙatar nasu, ka ɗebo naka ka haɗa kuka ci tare, Ba laifi, amma kar a ɗebo wani abu na ƙari daga cikin dukiyarsa a sa naka, domin wannan wuta ne. Nan a cikin Kafi inda Allah ta ke cewa in tukhalatuhum fa ihwanukum, wani mai suna Sama'a ya ce na tambayi Abu Abdullah dangane da wannan. Wato ainihin ya ce ya dangane da marayu ne, in kun cuɗanya da su ku fitar da dai gwargwadon abincinsu, ku fitar da naku sai ku haɗa ku ci tare, amma kar a zama an tankwara wani abu daga cikin dukiyoyinsu, domin fa wannan wuta ne. A cikin Ayashi, tafsirin Ayashi, daga wannan yake cewa daga Abi Hamza, wannan da yake wannan ruwayan shi ya kai shi zuwa ga Annabi, daga Abi Hamza, daga Abi Ja'far Tirintin, ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa ali ya ce ya Rasulallah, dan uwana ya mutu kuma ya bar marayu, yana kuma da awaki. Sai ce me ya halatta mini daga gare su, daga wannan ya bar garken awaki ya zan yi? Mashiya ba lalle yana nufin awaki ba, duk da ma aka ake ce masa da tumaki da awaki duk ɗaya ne sunan su kenan. To sai ce faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa ali idza kunta taridu hawdaha wa taridu nadataha wa taqumu ala ra'ayatiha fashrab bin albaniha ghayr mujtahidin lil halbi wala darin bil walad wallahu ya'lamu al mufsida min al muslih. Yace idan ka kiyaye kiwon makiyayi shayarwanta da abincin dabbobin, a taƙaice magana da wasu kalmomi manzo Allah ya, amma dai abin da yake nufi kenan, in ka kiyaye cin su da shan su dabbobin, ka kiyaye ainihin kiwon su kenan, to kana iya shan nonon su ba tare da ka tsananta tatsa ba ta yadda zai cutar da yaron. Don sai in akuya ta haihu ne ake tatsan nonon ta, za ka iya tatsan nonon ka sha, amma ba mai tsananin da zai iya cutar da ɗan da take shayarwa ba. Kuma Allah ya san mai gyara da mai ɓanna. Na ga wannan shigen irin wannan ruwayan ya yi kama da wannan, ya ɗan fi bayani akan duk dai akan irin wannan. Banda ruwayan Abi Hamza ɗin nan akwai wani ruwayan kuma. Wannan shi ma a cikin tafsirin Ayashi ɗin daga Muhammad bin Muslim ya ce na tambaye shi dangane da wani mutum a hannunsa akwai dabbobi na ɗan ɗan uwansa maraya wanda ke riƙe da shi. Ya ce yana iya haɗa shi da nasa dabbobin. Ya ce in yana kula da kiwonsu yana iya tatsan nononsu, tatsan da ba zai cutar da yaron da suka haifa ba. Sannan kuma sai ce ya karanta wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Sai kuma ya sake cewa wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Ƙarin shine wannan ya ce ya karanta wa man kana ganiyan falyasta'fif. To kaga wajen cuɗanya dukiya dai yau tare dai da maraya yana iya wake, amma a maslahan wane tambaya? A maslahan maraya, ba a maslahan mai riƙon maraya ba. Yawa shine ma'ana. To magana ta gaba, wala tankihul mushrikat, ma shiga gobe insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirye da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil
بسم